Daga cikin jihohinmu guda takwas, huɗu suna liƙe da jihohin Najeriya inda ba kwanciyar hankali. Kagan ka ɗauki Doso, ka komo ka ɗauki Maraɗi, ka ɗauki jihar Tawa, ka gani, ka ɗauki jihar Diffa. Kenan jiha takwas gare mu. To da rabin daga cikin jihohinmu takwas, huɗu suna liƙe da ƙasar nan ta Najeriya inda babu kwanciyar hankali. Sai aka ce ga shawarwari yadda za a yi a hutan mu wannan al'amari, kuma ga sakamakon da ake gani, kuma ga abin da yake faruwa. Yo shi huduron aika shi ne ake ba mutum a ciki ko a danna shi ya kai hari. To kai radda ake wannan, kuma wa'innan mutane a mummunan niyya gare su, shekara da shekaru suna kashe min mutane. Yau sun fara aiki da irin wannan abubuwan, har sun kai suna kutsa cikin na'ura ta jami'an tsaro. To kai, wani irin hankali ne mutum gare shi don ƙasar ka ta tafi wurin wannan shawarwari, haka hoto ka riƙa rubuta wani abu daban? Wani irin hankali ne mutum gare shi na cewa ƙasar ka tana cikin irin wani halin, haka riƙa wasu rubuce-rubuce na wahi ko na sukan wani mutum ko na ɓata wani mutum ko kuma na kawo goyon baya ga masu irin wannan manuwai? To kaga nan wurin nake gani, Allah kiyaye, Allah Ubangiji kiyaye mu dai. Yanzu in ka ɗauki yau wannan abubuwa da muke yau kusan shekara 2 da wani abu ko, ai ba biyan mu ake ba, ba kuma wani mukami muke nema, kuma ba wani mukami aka ban ba. To amma muke muna yi saboda Allah, saboda ƙasa, saboda kuma al'umma.
Amma an kai la'akari duka masu irin waɗannan rubuce-rubucen 'yan Nijar ne da suka bar ƙasar, ba su ma cikin ƙasar, ba su da ma labarin kila abin da ke faruwa, sai abin da aka tsegumta musu, domin har yanzu suna da waɗanda ke tsegumta musu abin da ke faruwa cikin Nijar. Ya kake ganin wannan?
Eh, duka wannan ai shine kwatanta ma wai su a'a, waɗanda ba sa nan su tunanin su an yi juyin mulki. Dan me aka yi juyin mulki? Wannan wanda kuma juyin mulki mutum ɗaya ne. Sannan wai su tunanin su a'a, wasu sun rasa abin da suke samu. Yo abin da kake samun sai akwai kasai. In kuma a'a, kana ganin a'a, idan ƙasar tana da matsala, kai kana ganin zaka cimma gurinka, ko kuma kana ganin wasu buƙatu ne. In aka ce kowa kawai mun shi da gurin shi ne yake buƙata, in ba a yi ba komai ya lalace, ba mu da ƙasa a hannu, kuma ba za kuma za mu rasa ƙasai. Abin da nake so mu rinka lissahi a nan wurin, duk wani mutum wanda yake da dogon nazari da lissahi yau, da makahin ƙasar nan, da guragun ƙasar nan, da mahaukatan ƙasar nan, da yaron za a haihuwa a cikin ƙasar nan yau, suna da haƙƙi a cikin ƙasar nan. Su kuma yawanci mutane ne waɗansu sai an taimaka musu. Yau marasa hankali in suka fito, masu hankali suke taimakon su. Yaran da za a haihuwa gobe suna da haƙƙi a cikin ƙasar nan. Yau kuma shi kenan sai a riƙa tanadin a'a, kurin shi kenan saboda kai ko gurinka ko dan kana da matsala da wani ko kuma dan baka san wani, sai ka riƙa tunanin a'a, wannan matsalolin su ne makaminka na ka riƙa yaɗa, ko a'a, ko cani ya kasa, ko kuma a'a, kai dai abubuwa ga sunan wanda ba su da muhimmanci, ba su da tasiri a cikin hankali na duniya. Kuma irin wannan abun mutane walau su ji tsoron Allah, walau su yarda da Allah yake yi, walau kuma in ta oro wahala da suke tsammanin mutane su yi, mutanen su fita daga wahala, su suka su fita daga wahala. Zakari, tana kasancewa kana, amma babu yau wani tunani ɗaya wanda ya kamata mu sa a kanmu mu al'ummar ƙasashen nan namu. Babu da wata mahuta da su Najeriya da mu da wani Mali da Burkina Faso. Wannan magana ƙungiya su aje ta share ɗaya, ban mu da wata mahuta da mu da su illa haɗin kai mu tunkari wannan masifai. Saboda duk mai hankali ya san muna bisa gada ta makiya, ya za mu ƙetare? Shine kurin tunanin da ya kamata kowane mutum mai hankali wanda ya san a'a, zai bar duniya, ko kuma a'a, zaka tahi ka bar duniya kuma ƙasar ka tana nan. Amma in zaka tahi kana da baya, in ma baka da 'ya'ya, dan uwanka yana da 'ya'ya, in kuma tsohinka sun mutu, kannun uwayenka tsohinka ne, makwabtanka ma zaman arzikin kuna da su, kana musu watan alheri ko. To ne shi ya kamata a ce kowane mutum ya mai da hankalin shi. Me ita kanta gwamnati wani lokaci ta mutanen din ai tana da kurakurai na ɓangaren abin da ya shahi wayar da kan mutane, ko kuma kurakurai na ɓangaren communication. Ta jibge mutane wanda ba a san ma me suke yi ko me suke so. To duka shi kuma sha'ani na communication kamar hili ne. In ka bar hilin ka, wani yana iya kwacewa.
Ma'ana yaƙin ba na makami ba ne yanzu, yaƙi ne na communication.
Yaƙi ne na cacar baki. Tun da yanzu masu ƙaramin hankali a dan Nijar ta sai dawo, mun huta daga sai dawo yayi ba nuna mutane ba cewar a'a, sai dawo ƙungiya ce. Yo kuma mutum ya yarda da Maraɗi tana da iyaka da Katsina, babu kwanciyar hankali a Katsina ko? Ai mutum ya sani. Tawa tana da iyaka da Najeriya ɓangaren Sokoto, akwai kwanciyar hankali a dajin Sokoto? Doso Tana da iyaka da birnin Kebbi ne ko?
Da Zamfara wani ɓangare na Zamfara.
Yo daga ina Lakurawa wannan da suka fito suke kawo hari a Jinju? Mutum ya da haka nan? Yo mutum ya da cewa a Difa tana da iyaka da Maiduguri? Yo da aka yi da ta yi tsami wani lokaci, mutum dubu nawa suka fito daga Maiduguri suka gudu suka zo Difa.
Suka yi hijira.
Kuma mutane, kamar yadda nake kwatanta musu, su kansu shugabannin a wani lokaci, lokacin da aka tada wannan kai baya, mun sha jan hankalin su, ai hatara, babu riba a wannan cinikin. Wannan cinikin wa cinikin dare ne suke, babu riba a cikin shi, tada shi za a yi. Bai yayuwa yau a ce tsakanin magabatanmu ko kuma al'ummarmu na Najeriya da mu, a ce yau ana hoto na hoto kamar ana to yanzu kaga lokacin da ake wannan hoto na hoton da aka su wani ɓangare na ƙasashen na Sediyawan da suka rungumi ƙasashen Turawa suka riƙa juya sun ya wannan dan tsakanin ana cikin hayaniya. To ga sakamako, su wannan makaman na yaƙi su suke sayar musu, Turawa ne suke sayar musu. Babu wata soyayya tsakaninmu da Bature, ƙarya ce, babu.
Kenan sun yi amfani da wannan barakar da aka samu suka kutsa.
Ya kullum su tunanin su ya za su
Sa su 'yan ta'addan yanzu suka yi ƙarfi.
Muna sun samu muna hoto na hoto da su shugabanninmu da nasu, kuma daga nan wurin 'yan ta'addar ga sakamakon abin da suke. Yaushe mutum a dawa bai karanta ba komi, bai san ba komi, a ce yana da na'ura yana iya kutsa cikin na'ura ta tsaro ta ƙasa? Yaushe mutanen da a dawa suke ba su san ba komi a ce suna iya aiki da jirgi mara matuƙi, wannan aka kashi aka ajiye shi a cikin gari inda ke da mutum 1,000, a babu wanda ya sai da ake tada shi ma. To kai yanzu wannan daga ina ne yake hutuwa? Daga ƙasashen Turawa ne. Kuma a tarihi ai akwai lokacin da Buhari, mu da ganye Buhari, Allah shi kare musulmi, lokacin da Boko Haram ta hana sallah, ta hana kiwo, ta har a Kano bam tashi yake.
Komi babu, komi ya tsaya.
Ya wannan lokacin akwai ita Najeriya ta sayi makamai a Amerika, wata ƙungiya kare haƙƙin ɗan adam ko menene, sun wasu ba kuɗin, sai aka riƙe makaman aka ce a bai dace ba sai da ma Najeriya. Nan kuma mutane suna yin goyo ko su shigo kasuwa ko masallaci su kashe mutane. Boko Haram ɗin nan tana zuwa makarantu tana kwashe 'yan makaranta. Ka duba da aka ɗauki 'yan makarantar Sambisa, yadda duniya ta kaɗaɗe fa Sambisa, a'a wai an sace 'yan makarantar Sambisa, a'a kuma ita ƙasar da take cikin halin ta je ta zuba kuɗi ta so makamai, an hana ta.
Makarantar garin Chibok wanda har yanzu akwai ragowar su
To kaga a nan wurin da su kansu ƙasashen waɗanda ko kuma su ma gaban da suke tunanin Turawan ne suke kamnan mu ko kuma suke son su dan su ci mulki, dan su dawo akan mulki. Diya da kake son mulki, diya da ka iya shi, dole bari za ka yi ko da ranka ka a taɓa kama. Akwai lokacin da ai tashi ma baka iya bai, kar a kashe kama da kanka za ka ce baka yi ba gane kamar can ba, bai san abin da yake. To wannan zaka kalla. Kuma babu wani mai mulki mai hankali mai imani wanda zai ce zai yi mulkin jama'a ana kashe mutane da sahi a kashe su da daddare an koma kawai.
Kake cewa su ne saboda dalilin su.
Akwai yankin da kawai in sahiya ta yi marece ma bisa tunanin za su gan shi. A yanzu haka a cikin yankin na namu in ka ɗauki yankin Tillabéri, kuma ka duba wani rahoto hallo mai tada hankali. Yanzu a wannan yankin inda ke da babu zaman lafiya ba, abin da ke akwai makarantu 12,000 a rihe, makaranta 12,000 hujuwa.
To adadin yara nawa ke karatu cikin su?
A ce ma yaro 50 50 ne, jiha ce mana. In kuma yaro sun kai 100 100, to ya ne kenan? To wannan ilimin su da karatun su, in ma ɗiyan su wane ne, in mutum yana da imani da hankali, me ya kamata ya musu? Ya tausaya musu. Ya nan aka ta a haka nan din kamar ana samun ƙarin yan ta'addan ne. Duka tsari ne na ƙasashen Turai, hikima ce ta yaya za mu yi, ta yaya za su yi su kullum su lalatar da mu. Barantana mu da
A lalatar da ilimin ku, a lalatar da tattalin arzikin ku, ana ku noma da makamantansu.
Yasu wanda suke da bindigogin a hannunsu, in ka tattaro su, in ka tattaro guda 15, da wuya ka samu biyu wanda suka karanci wani abu. Saboda
walau ilimin na zamani ko kuma na addini.
Mutane kawai a dawa aka tattara su a guda musu, a ku a dawa kuke a gari ba ku da kowa, ana muku kaza, ana muku kaza, suka yarda.
Amma kuma ana musu ikirarin yan jihadi, yan yaƙin jihadi.
Jihadin ma ƙarya ce wato.
Kuma ka iske mutum masallaci yana sallah ka buɗe mishi wuta.
Hauka ne, babu zancen jihadi a nan. Za su gamu da Allah da wanda suka ka jihadin wannan, bar su, masifa ce ba sa rabu da ita ba duniya
lahira. Tunda da shi ne ƙasashen yamma ke farfagandi yan jihadi, yan
Su lalata addini ne su ma. Yo naji magana ilimi jakari ta kaka mutum yana da ilimi kuma yana da hankali, kawai a bashi makami ya zaɓi zama a dawa. Kullum kawai ya riƙa tunanin ko a kashe, yawan kuɗi ne ake baka wa, in aka kashe ka wani zai lalube kuɗin. Ko kuma wani irin ilimi ne da hankali mutum gare shi zai zaɓi zama a dawa da makami?
In aka kashe su, wani bi barin su ake anan kawai, naman daji ya ci naman su ko da kwari da sauransu. Shi kuma dan adam da yadda Allah mai daraja cewa in yi rasu a mai sutura. To mutane suka zaɓi kar su aihu, kar su yi addini, ko kuma abin da ake ba su ba sa ci shi ba, kawai sun zaɓi su sha ƙwaya su kashe mutane. Wani an musu zancen ma ilimi a nan.
Inda za ka gane ma ƙasashen nan yamma akwai wasa da hankali na ƙasashen Afirka. Yau a ce cikin ƙasar su an yi kai hari na ta'addanci, in baƙo ne sai a ce mishi ɗan ta'adda, amma in ɗan ƙasar ne sai a ce a yana taɓin hankali.
Wani yaro ya sha ƙwaya a nan cikin America, ya ɗauki bindiga, ina jin Sai da ya kashe kusan yaro 18, amma ba su kira shi ɗan ta'adda ba.
Buɗe wuta.
Yanzu taya tana tahiya, sai gashi sun ɗora, majalisa ta ɗora takarda na za a sake dokokin riƙe makami.
Makami.
Su kowa yana iya saye, amma dole da suka ga abin bayan sun sake tsarin za a yi dokoki na mallaka makami. Wannan tun lokacin Biden, ba a yanzu ba. Kuma ku sun yi dokokin saboda mai aje bindiga suke, yaran su gani su ɗauka su tela kwal kurin su halbe mutane, kuma ƙwaya ce suke sha. Kuma shekaran jiya wasu suka gudu matsaloli a Amurka ya ma mutane a wannan yan ɗin da wannan korar Bakin a kowanne sun lalace, kawai sun koma yadda ka san robo, kawai ba su da aiki sai cin ƙwaya.
Haraji, haraji.
Wani ya gwada su, wani ya ɗauke su a salula ya gwada, dandanan an sa kuɗi ma a samu wanda ya gwada wani abu. Amma mu sun yarda kullum a labarunsu a riƙa cewa yan ta'adda sun kashe gari kaza, sun kore mutum dubu kaza, sun yi garkuwa da mutum dubu kaza. To kai yanzu in suna da ilimi, su waɗanda suke wannan abin, a ya kamata su komo su tabbatar da cewa a abin da suke ba alheri ba ne, kuma wanda suke ba su makaman ba kamnarsa suke ba. Misali in ka ɗauki wannan Bello Turji, yana magana ƙabila Hulani. Bola ce na usuli, bola ce wanda ya san menene hullanci, bai da wani aiki banda kiwo sai kuma noma. Yau kuma yanzu a cikin dajin da kakannin shi da uwa na suke kiwon, a can yanzu ya ja musu, ake jefa musu bama bamai. Ko wannan shirin da kaje yana cewa a zo a yi sulhu.
Ai sulhu.
Yau ai sulhu ne na cewa yan uwan nashi ƙarshen ta suna neman shi kashe shi za su yi, saboda sun gano shi za musu bala'i, shi za musu bala'i. Kuma na ji maganar wanda wata ƙungiyar su nan mai ƙarfi ko mai wata Allah, na ji sun yi wani taro a yana magana cewar ana zargin su su ne yan ta'addar sauran su. Ce wannan abu yaran mu ne, mun hiku jin ciwo, yaran mu ne ake ɗauka ana zuwa ana kashewa. Kenan kaga su ma sun fara hankaltuwar cewa a jiya ba sa cikin wannan masihu, yanzu dan me suka shiga cikin ta? Ga wanda suka ja musu. Sun fara kukan haka nan da yake ya ce a yi sulhun, ya ga cewar in tahiya ta tahiya sauran yan uwan nashi kashe shi za su yi. Ya kwashe musu 'ya'ya ya kai su an ta kashewa. Kuma dajin da suke kiwon, suna cikin kiwon sai a nasa bam da su da shanun su hallaka, kuma shi ja musu wannan musibu.
Kasan sha'anin harkar ta'addanci na arewacin Najeriya abu ne wanda yana da ɗaurin kai. Ban sani ba ka kalli wani bidiyo na kuda maka na gwamnan Zamfara inda yake korafi da cewa in dai abun da gaske ake shi an ka bashi wata 2 yana kawo ƙarshen sha'anin ta'addanci a yankin shi. Ya ke fassara wannan abun? Kenan dai ga dukkan alamu akwai wani abu a ƙarshen wannan al'amari.
A buɗe take a hili, ba wani abu ba ne, abu ne bayyananne. Akwai guri na horon shi da wasu 'ya'ya na Najeriya wanda tana mamuna da su a nan na gurin raba Najeriya biyu. Wannan gurin akwai shi, wannan tsarin akwai shi. Ko gobe lokacin da kaga horon shi sun zo sun jijjibge sojojin wani anan, daga nan so suke su tarwatsa har Afirka ta Kudu. Wannan tsarin akwai shi na cewa sai a raba Najeriya biyu. To kaga shi kanshi wannan cewar yau mutane mu kau da kanmu saboda ko ƙungiya ko su yawo ko dan wani yana mulkin mu wasu ba sa san shi, ko kuma idan Najeriya ta tarwatse a kaɗan mutum miliyan 20 su shigo mu muna mutum miliyan 20, to ya za mu ina za mu shigar su? Ina ne za mu shigar su? To kaga wannan dai yana daga cikin lissafi. Amma wannan ta'addancin Najeriya dole akwai hannun waɗansu 'yan Najeriya a cikin wannan abu ne wanda yake a bayyane. Mai kuma halo akwai lalatattun mutane a ɓangaren arewacin Najeriya. Ai akwai hannun wasu bara gurbin sarakuna a cikin wannan tsarin. Yo ai magana kuɗi ce.
Akwai 'yan siyasa, akwai ana cewa akwai 'yan siyasa, akwai malamai.
Yo ai in aka ce ma kuɗi, in aka ce ma kuɗi, ya akwai mutanen da su ha in a tunanin su ana zaman lahiya ba su samu kuɗi. Idan ana bala'i ne suke ganin za su samu nan. Muna da su ana kamar wani masu rubuce-rubuce, ai bala'i ne yake samun ƙasar, amma suke farfaganda da shi ko don suna da matsala da wani. To irin wannan a kowace duniya akwai su.
Na'am, bari mu tsallaka maudu'in mu na biyu saboda lokaci. Kwanan nan, ko kuma ce a farkon wannan makon, an ga ƙasar China ta yi bikin cikon shekaru 80 da nasarar da ta samu a yaƙinta da ƙasar Japan, kuma ta yi fareti na makamai da jami'an tsaronta, wanda kuma a wannan bikin shugaban ƙasar na China ya gayyaci shugabannin ƙasashe na Rasha da kuma na Korea. Wannan al'amarin kusan ana cewa ya tada hankalin waɗansu ƙasashe, ciki kuwa da Amerika. Ya kake fassara wannan?
Wannan nesa ce ta zo kusa. China ba dai file ba ne ta yi, kashe ne ta yi, kuma wanda ta ma kashen sun ji kuma sun yarda.
Wato sako ne ta aika.
Sako ne ta aika, kuma wanda ta aika ma sun ji kuma sun yarda kuma sun bi, kuma dole ne haka ne lokaci ne.
Sun girgiza ke.
A saman tabul nan na sha gaya muku na ce duniya ta rabu biyu, Amerika ƙasa za ta yi. Wato wannan taro ƙasa 27 ce aka gayyata. Amma abin da suka fara hutuwa suka faɗi, wakiliyar Turai zama na busa mutum huɗu ta ce da shugaban China da na Rasha da na Koriya ta Arewa da na Iran, wai zaman da suka ya saba ma ka'ida. Bisu kuma shi ba ne zancen hurgica ne suka yi, duniya ba gaba sun yi ƙasa, ai babu wata hayaniya yanzu da ake yi. Wato yau duniya irin waccan ta jiya wanda su waɗannan ƙasashe suke murɗaya da suka dama ko kuma a'a suke so a yi ta da hankali a duniya, to shine China ta gwada musu cewa to duk mai neman bala'i fa to ya shirya, mu mun shirya. Shine ta musu, kuma sun sani. Shugaban Alman ya yi magana ai, ya ce shikenan babu wani zance, yanzu shugaba ya koma Asiya, kuma ya ce China a yin tana iya shahe duniya. Deja shugaban Alman haka ya faɗi, magana shi je ta jiya nake gaya maka. Yo ai kaga kuma a cikin gungun nasu na ƙasashen Turai, ita Alman, Jamus, ai ita ce farkon ƙarfin tattalin arziki. Yo to faɗa ka. Yo ya ga kaman ƙananan ƙwari su wani horon shi da sauransu, ai da babu zancen sa a nan wurin. To kaga a nan wurin shine sanin ciwon kai, shine ya dace yau dan me Asiya, dan me ba a cewa Afirka. Inda irin wannan abun da muke kallo sai mu nemi mu kwaikwaye shi, tunda duniya an zo nan wurin. Duniya ce wadda an zo nan kurin dole kawai ka yi da za ka yi al'umma ta haɗa ƙarhin ta wuri guda a tunkari ƙalubale. Shine China ta yi. Ai da aka fito ga yaƙin duniya na biyan, ai sauran ƙasashe ba su hatsa yaƙi ba, suka ta yi hauka ƙera makami su halba sama suna. China ba taɓa gwada ba, ba taɓa gwada komi nata ba, kuma ba a san ma mi gare ta. A jiya a rahoton da aka yi, China tana da wani makami wanda yana iya zuwa kowace irin duniya kuma ba wanda ya isa ya hana. A jiyan da kan Da kansa aka suka faɗi.
ba makamin da zai tare shi.
To kaga nan wurin wannan shi kaɗai ya isa yau sai mu